Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa masoya manzon Allah, jama'ar Kano, jama'ar Najeriya, jama'ar duniya baki ɗaya. Ina da wata 'yar magana akan wannan abubuwan da suke faruwa. Mutane masu kare wancan malami da yake ƙetara iyaka, yake tsallaka jallayi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu cewa a zo a zauna a kawo hujja da wani abu, ba kuma gane me muke nufi ba kenan. Ai ba a ma zo kan a zauna a kawo hujja cewa a tabbatar da cewa eh, annabi an haife shi da kwalli ko da kaciya ko da ba wannan maganar ake ba. Idan kuka tuna malami na baya, malaman maja da aka taru aka je aka titsiye shi akan kalmar da ya yi magana ce wadda yake cewa ya danganta kamar ma ya ce shi cewa ya kamar ya magana bunsuru. To ma maganar da muke a nan, ruwaya a ina wannan malami muna so mu ji a wace ruwaya, ruwaya sai shi ma a zo a titsiye shi, ruwayarsa ta nuna a ina ya samo kalmar tinkiya da kalmar arne a cikin ruwayarsa a karatunsa. Disam irin abin da aka yi malami na baya, kuma na gaya muku gwanda na baya shi kamar yake cewa, wannan kuma saki ba kaidi, ya riga ya zarci ya yanke. To malaman maja ya ku zo ku sashi a gaba, shi ma a zo a mai hukunci daidai da abin da ya girba, ya zo ya nuna ina wannan kalma a ruwayarsa, a ina ya samu wannan kalmar. Akan haka ne kowa ya san abin da aka yi malami na baya akan wannan kalmar ne, cewa aka ya kawo ruwayar da wannan kalmar kawai, ba maganar eh akwai ko babu ba. A'a, kalmar tinkiya da arne muke so ya zo ya kawo mana a wace ruwa ya samo ta.